Masu kallon, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, da fatan insha Allah kun shirya domin ci gaba da sauraron shi wannan shiri din. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa ku zuwa ga malam domin ci gaba da sauraron shi wannan shiri din. A karmakalla, bismillah. Dangane da batun wanka na mustahabi, tunda dai yanzu insha Allah kusan abin da ya shafi mamaci da abubuwan da suke da alaka da shi kusan dai an kammala. Da fatan Allah ya sa mu cika da imani.
Amin saboda Allah.
Madalla.
Yau kamar da muka faɗa daman an ɗauko ana maganar wanka ne ko kuma ana maganar tsarki.
Na. Eh.
To aka zo alwala, aka zo ainihin wanka, sai aka shiga wankan mamaci, sai aka shige gaba ɗaya.
Wanka. Gaba ɗaya kuma.
To yanzu mun gama wannan abin nan ɗin, ko in ce mun faɗi gwargwadon abin da za mu faɗa, abin da ya sawwaka, don ba an faɗi komai ne abin da yake akwai abubuwa da yawa da aka tsallake, amma dai abubuwan da suke kusa-kusa ana da buƙatar su mafi yawanci an mun ƙoƙari mun ɗan taɓo su.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To shi wanka kuma waɗancan wanka da muka faɗa na wajibi, to akwai kuma wanka na mustahabbi. An ce wanka na mustahabbi ɗin nan shi ma yana da yawa, amma muna iya kallon wanka ɗin mu kasa shi kaso uku.
Mhm. To.
Akwai wanka da ake ce masa wanka na lokaci, wato saboda wani lokaci in ya kama aka ce mustahabbi ne kai wankan nan.
Mm. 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 Mhm.
Wani lokacin kuma a'a, an ce mustahabbi ne ka yi wanka idan za ka je wani waje.
Mhm. To.
Kaga istihbab ne zamani, akwai kuma istihbab makani, sannan kuma akwai istihbab fi'li.
Eh. Mhm. Mhm.
Wato wani lokacin wani lokaci ne ya zo sai a ce to a wannan lokacin ana so ka yi wanka.
Mm. Ana so. Mhm.
Wani lokacin kuma za a ce a'a, ana so in za ka shiga guri kaza ka yi wanka, kaman shiga garin Makka, kaman shiga Madina, kaman shiga ko da ba aikin hajji ba.
Mhm. Ka yi wanka. Mhm. Mm. Ko da ba aikin hajji mutum zai yi ba. Mhm.
Yauwa.
Mm.
Sannan kuma wani lokacin wanka ɗin da za ka aikata wani aiki ne, in za ka aikata aikin nan sai a ce to mustahabbi ne ka yi wanka.
Mm. Mm. Mhm.
Wani lokacin kuma a bayan mutum ya aikata wani aiki ne sai a ce to tunda ka yi aiki kaza to mustahabbi ne ka yi wanka.
Mm. Na'am.
Kamar misali mutum in ya kashe tsaka,
Mm.
idan mutum ya kashe tsaka to aka ce mustahabbi ne ya yi wanka.
Na'am.
Kaga ya aikata wani aiki ne sai aka ce to mustahabbi ne tunda ka yi aiki kaza to ka yi wanka.
Mm. Mm. Ya yi wanka. Mm. Mm. Mm.
Wannan kuma wanda kafin ka aikata aiki, kamar misali mutumin da zai yi ɗawafi misali, ya ce to mustahabbi ne in za ka yi ɗawafi ka yi wanka.
Mm. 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 Na'am.
Sannan wannan mustahabbi ɗin wanka yana nan da yawa na lokaci.
Mm. Mm.
Ranar Juma'a, wankan Juma'a yana da matuƙar muhimmanci.
Mhm. Na'am. Mhm.
Ce duk wanda ya lazimci yin wankan Juma'a to in ya mutu gawarsa ba za ta ruɓe ba.
Mm. Na'am.
Duk wanda ya lazimci yin wankan Juma'a.
Wankan Juma'a, na'am.
Shi kuma wankan Juma'a ɗin nan ana son a yi shi daga ketowar rana zuwa ainihin zuwa zawali, wato daga ketowar alfijir, afuwan, daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Alfijir, to. Mhm. Ok, har ma faɗuwar rana.
Har faɗuwar rana. In mutum bai sami ba a wannan saboda wani uzuri, to yana iya yin sa dai a da daddare.
To. Eh. Mm. To. Wato falalar tana nan.
Falalar tana nan.
Na'am.
Kai idan ma mutum ya ga cewa in ya bari fa sai dare zai iya kasa yin wanka, in ya bari sai alfijir ya keto zai iya kasa yin wankan nan, to zai iya yi tun ran Alhamis da daddare.
Mm. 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 To. Aha. Masha Allah.
Wato an faɗaɗa abin saboda falalar abin, an faɗaɗa shi mutum wato a dai samu dai a yi wannan wanka ɗin.
Falala. Mm. Mm. A dai samu dai. Mm. Ai. Na'am. Masha Allah.
Saboda shi musulunci ko da yaushe Allah so yake wa mutane rahama,
Mm. Mm.
Allah so yake wa mutane gafara, ba Allah so yake wa mutane azaba ba.
Mm. Mm.
Shi yasa duk wata hanya ta falala sai ka ga an ruɓanya, sai ka ji abin ma garaɓasa ta wuce nan,
Mm. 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 Ko yanda dai kowa zai iya samu ya yi.
yadda dai kowa zai iya samu ya yi.
Mm. To da kyau.
To wankan gaskiya wanka ɗin kala kala suna nan da yawa na mustahabbi.
Mhm. Sunan mustahabi ɗin. Mm.
Sannan Misali akwai nisfu min Sha'ban.
Mhm.
Mun wato ranar daren 15 ga watan Sha'ban ana sa wato shine haihuwar wato ainihin sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Mhm. Mm. Mm. Al-Imam al-Mahdi. Mm. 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 Mm.
Sannan kuma ga ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda a makarantar Ahlul Baiti, tunda ana da ruwayoyi, akwai ruwaya da ta ce wato a makarantar sauran makarantu kenan, ba makarantar Ahlul Baiti ba, ta ce an haifa Annabi ran 12 ga wata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. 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 Eh, na'am. Mm.
Amma ruwaya da take ingantacciya a makarantar Ahlul Baiti shine cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ranar 17 ga watan Rabiul Awwal.
Mm. Mm. 17 ga wata. Na'am.
Na'am.
Mm.
To ala ayi halin, don haka ranar haihuwa Annabi mustahabbi ne mutum ya yi wanka na murna na farin ciki da haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. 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 Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Abubuwan kamar da na faɗa suna da yawa, don haka ina ganin za mu taƙaita da waɗannan, domin muka yi ta magana akan wanka ɗin za mu cinye lokacin.
Mm. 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 Za a cinye wannan.
Kuma yana da kyau mu kalli wani abu.
Mm.
Alwala duk lokacin da mutum ya ga dama zai iya yin alwala ba tare da zai yi sallah ba kawai, saboda yin alwala kawai lada ne da shi.
Mm. Mm. Shi kanshi mustahabi ne. Mm.
Mustahabbi ne kawai mutum ko da yaushe ya sabunta alwala,
Yana da alwala na da kyau.
ya sabunta alwala.
Mm.
Amma shi wanka ba mustahabbi ba ne kawai mutum ya tashi ya ga dama ya wanka, ya je ya wankan mustahabbi.
Mm. Aha, shi ba kaman alwala ba ne ba.
Eh, shi yauwa, shi wanka in dai ba an ce maka wanka lokaci kaza ko kuma a guri kaza ko don aikata aiki kaza ko kuma bayan ka aikata aiki kaza, in dai ba a gaya maka haka ba, to in ka yi ƙirƙiri wanka ka yi, to wannan ba shi da wani ƙima.
Mhm. Mm. Ko in za ka je wuri kaza. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Wannan wanka ɗin ba shi da wani abu da za a lasafta shi ka yi wani abu.
Na'am. Mm.
In ma ka yi da nufin an ce ka yi, to ka yi ƙirƙire kenan, ba a ce a yi ba.
Mhm. Mhm. Ba a ce a yi ba. To.
Yauwa, to shi ne abin da.
Mm. Amma ita alwala ko da yaushe mutum ya ga dama yana iya yin alwala.
Amma ita alwala, yauwa, na'am, ko da yaushe mutum zai iya yin alwala.
Mm. To da kyau.
Na'am.
To gafarta malam, a cikin shi wannan babi na tsarki muna da kusan abu na ƙarshe za mu iya ce masa na shi wannan babi ɗin, ita ce taimama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muna so mu ji ita taimama me ake nufi da ita, sannan kuma menene abin da yake sanyawa mutum ya yi taimama. Ba alwala ba misali, ko wanka da abin da ya kama da haka.
Na'am.
Mm.
To ita dai ita taimama, idan muka ɗan dawo da mutane baya, za mu ga cewa muka ce tsarki, in aka ce at-tahara, da mutane aka ce at-tahara a wajenmu suna nufin mutum zai je ya ɗau buta ya kewaya.
Mm. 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 Mm.
A'a, abin da ake nufi nan, mutum ba zai sallah ba ko wasu ayyuka da aka faɗa cewa mutumin da ba shi da tsahara, ba shi da tsarki sai ya yi.
Mm. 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 Mm.
To wannan tsahara ɗin ɗayan abu uku ce.
Mhm.
Na farko akwai alwala.
Mhm.
Idan abin da ya samu mutum mai wajabta alwala ne, mun yi bayanin alwala a can baya wata da watanni.
Mm. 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 Mm.
Sannan abu na biyu wanka.
Mm.
Idan mutum abin da ya same shi wanka yake sawa a yi.
Mhm.
Sai abu na uku shine taimama.
Mm. Na'am.
Ita kuma taimaman nan ba a yin ta sai idan dalili ya samu.
Mm.
To yanzu shine dalilin da za mu faɗa.
Ya sanya. To.
Wato asalin abin da ya kama wajaba mutum ya yi alwala idan abin da ya yi, idan alwala ta kama shi, ko ya yi wanka idan abin da ya yi wanka ne ya kama shi.
Mm. Alwala ta kama shi. Mm. Mm. In wanka ne ya kama shi. Mm.
To idan ya zama na cewa wankan ya kama mutum ko alwala ta kama mutum, amma wasu dalilai suka sa, waɗanda yanzu za mu faɗe su insha Allah, wasu dalilai suka hana a iya yin alwalar ko a iya yin wankan, to sai a yi taimama.
Mm. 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 Mhm. Na'am. Mhm.
Kuma akwai wani abu da nake so ne nuni da shi ana.
Mm.
Da yawan mutane in ka kalle sai ka ga a rayuwarsu mutum ba su taɓa yin taimama ba.
Mm.
Saboda abin da ya janyo haka wataƙila
Mm.
fiƙihunsu.
Mm.
A makarantar Ahlul Baiti tana iya wa mutum ya samu kansa ya yi taimama da yawa.
Mm.
Saboda yanzu misali idan mutum, ƙadara mutum ya kwanta bacci, ya gaji sai bacci ya ɗauke shi,
Mm. Mm.
Kawai sai ya farka sai ga lokacin yin sallah ai bai wuce misali a ce minti 1 minti 2 ba misali.
Mm. Mm.
Lokacin ya ƙurace dai ya fita, lokacin sallah ya fita, kamar sallah asuba ai yanzu bai fi sauran 'yan
Ya fita ma'ana. Eh. Misali sallar asuba misali. Mm. Mm. Minti ɗaya biyu misali.
ɗan minti 1 ba haka misali, ko ƙasa da minti 1.
Mm. Mm.
Idan ya ce misali yanzu ko wataƙila wanka ya kama shi ko kuma alwala ta kama shi, in ya ce yanzu sai ya je ya yi wanka ko sai ya yi alwala ya nemi ruwan, musamman yadda mutanenmu suke rayuwa, ruwa ɗin ya zama wani ainihin kayan gabas ne, abu ne wanda mutanenmu duk da arzikin ruwan sama da Allah ya hore mana, amma ina gwamnati bata tara ruwan ta ba mutane ba.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Yana da wahala. Mm. Da na. Mm.
To kafin ya tashi alwalan nan menene zai faru?
Mm.
Zai zamanto cewa lokacin sallah ya fita.
Mm.
Shi kuma yin sallah a cikin lokacinta kada ta zama ƙaza, ta zama ramuwa, yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Mm. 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 Muhimmanci. Mm.
To a sannan mutum ya yi alwala da taimama ya fi ya ce sai ya je ya nemo ruwa ya yi wanka ko ya yi alwala.
Mm. Mm. Ko ya yi alwala.
Ka gani? To don haka a nan sai mutum ya yi taimama.
Mm. Tunda ita ba ta buƙatar sai an nemo ruwa, ƙasa ce dama.
Kaga ita ba ta buƙatar sai. To kaga kenan ashe lokuta da yawa sukan iya samun mutum ya yi taimama.
Mm. Mm. Mutum ya yi taimama ba? Mm. Ƙwarai kuwa.
Mun faɗi wannan abubuwa ɗin.
Mm. Mm.
Haka ma muka faɗa muka ce azumin watan Ramadan, yayin da mutum yana azumin watan Ramadan
Mm. Mm.
yana da janaba.
Mm.
To a makarantar Ahlul Baiti mai halatta mutum ya wayi gari ba alfijir ya keto masa alhalin yana da janaba ba tare da ya yi wanka ba.
Mm. Yana da janaba. Mm.
To da mutum lokaci ya ƙure masa, kan ya ce ya ɗau ruwan ya yi wanka alfijir zai keto masa, menene kawai sai ya buga taimama,
Mm. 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 Mhm. Yanda alfijir zai same shi da tsarkin shi.
zai same shi da tsarki.
Mm.
To a taƙaice kaga kenan wannan nuni kenan.
Mm.
To don haka daga cikin abubuwan da suke sawa a yi taimama shine wannan abin da muka faɗa.
Mhm.
Mutum lokacin sallah zai ƙure masa da ruwan ba ba ruwan ba, amma kafin ya tashi alwalas ko ya wankan lokacin zai fita, zai yi sallah za ta zama ramuwa.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Mm.
Ita kuwa sallah wajibi ne a yi ta a kan lokacinta sai dai inda larura.
Mm. Mhm.
To wannan ba shine sababi na farko ba.
Mhm.
To ko da yake sababin ba a jere yake ba a ce lalle daga wannan sai wannan.
Mm. Daga wannan eh.
To yanzu mun faɗi wannan.
Mhm.
Abu na gaba shine cewa babban abin da yake sawa a taimama idan babu ruwa.
Mm.
Ruwan babu shi,
Mm.
babu shi ruwan kwata-kwata, an neme shi an rasa.
Mhm. Mhm.
An iya duk da a irin lissafi littattafan fiƙihu sukan lissafta cewa mutum sai ya nemi ruwan gabas da yamma, kudu da arewa.
Mm. Da arewa. Mm.
Wato idan gurin da za ka nemi ruwan guri ne wanda yake cewa ƙasa ce shimfiɗaɗɗiya ba tudu ba kwari.
Mm. Mhm.
To gwargwadon nisan da za ka tafi kai neman ruwan sai ya kai kamar idan an taɓe kwari da baka an harba sau biyu.
Mm. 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 Inda ta faɗi.
Wato inda ta faɗi daga nan aka ƙara ɗauka aka harba, kaga biyu kenan.
Mm. Mhm.
To nisan sai mutum ya je wannan nesa misali.
Mhm. Mm.
To amma yanzu kawai yawanci a littattafan fiƙihu abin da suke faɗa, mutum ya nemi ruwan nan iya iyawarsa yadda zai nema,
Mm. Iyawarsa. Mm.
kuma lokacin sallah zai fita bai samu ruwan nan ba.
Mm. Mm.
To saboda haka a nan me zai yi? Sai ya yi taimama.
Mhm.
Idan tun farko ya riga ya san cewa fa ruwan nan ba zai samu ba, kwata-kwata ruwan nan ba zai samu ba, ya yanke ƙauna ba zai samu ba, ko ya jinkirta sallah sai ƙarshe-ƙarshen lokaci ko bai jinkirta ba, ruwa dama ya san yaƙini yake da shi ba zai samu ba.
Mm. Ya yanke ƙauna. Mm. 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 Ba zai samu ba.
To a sannan an ce zai iya yin taimama ya sallah, ba sai lokaci ya je ƙarshe ba.
Mhm. Mhm.
Amma idan ba shi da masaniya akan cewa ruwan nan zai samu ko ba zai samu ba, yana iya tunanin cewa ko da wane lokaci ana iya samun ruwa.
Mm. Mm.
To a wannan lokaci ɗin bai halatta ya sallan nan, ya alwalan nan bai ya sallah, ya taimaman nan ya sallah ba, sai ya jinkirta zuwa daidai lokacin da yake ganin in bai taimaman nan ya yi sallah ba, to sallar za ta zama ramuwa.
Mm. Mm. Mhm.
To a sannan sai ya yi taimama, ya yi taimama.
Sai ya yi ta to.
Sannan kuma abu na gaba, wani lokacin zai zama akwai ruwan,
Mm. Mhm.
Ga ruwan, akwai ruwan, amma kuma mutum ya ce zai amfani da wannan ruwan akwai matsala. Tana iya ko dai lafiyarsa ƙalau, amma likita, amintaccen likita ya tabbatar masa da matuƙar kai amfani da ruwa daga nan zuwa lokaci kaza, to fa za ka yi rashin lafiya. To kaga a nan ba wai ruksa aka yi masa cewa a'a kada ka yi amfani da ruwan ba, amma shi ya fi kada, amma idan ka ga dama ka yi amfani da shi.
Shi ya fi ba.
A'a, ya haramta mutum ya amfani da ruwa ɗin ya yi taimama.
Da ruwa. In dai likita ya ce masa in ka yi za ka samu rashin lafiya.
Yauwa, kuma wannan likitan amintacce ne, ba wai kemis ya je ya ce a ya je ya samu likita. Ya je ya samu likita. Sakamakon taɓarɓarewar harkar lafiya ɗin a wurarenmu, kai kaga ƙasashenmu shine cewa kowa ma likita ne. Daga mutum ya ɗan samu dama sai ya buɗe kemis, ya yi allura, ya ba da magani. To idan likita aka je gurinsa, likita amintacce wanda ya yi bayanin cewa lallai idan aka yi wannan alwala ɗin ko wanka ɗin za a iya fuskantar rashin lafiya, to kaga wannan bai halatta yi ba. Ko kuma a'a, ana da rashin lafiyar, amma yin amfani da ruwan nan zai sa rashin lafiyan nan ta ƙaru, ta ƙi warkewa da wuri.
Da ruwa, eh.
To a nan ma bai halatta a yi amfani da ruwan da shi ruwa ba.
Da shi ruwa ba.
Ba wai ana ba da shawara ba ne. A'a, yanzu yauwa, yanzu wazifar ka ba alwala ba ce, ba wanka ba ne, madadinta ne, badali za ka yi.
Cewa in ka ga dama ka yi. Saboda haka taimama ta zama wajibi a nan.
Yanzu ba waɗannan ba ne, taimama ce wajiba.
Wajibi. In mutum ya ƙi fa?
Ai ba ta yi ba. Ai yanzu kamar
Sai ya ce ni duk da likita ya ce min in na yi zan yi rashin lafiya, amma sai na yi.
To kaga ya saba kenan, ya yi abin da ba shi aka ce ba, kamar bai yi ba kenan.
Eh. Saboda haka ana a shar'ance ma ba karɓa ba kenan.
Yauwa, a shar'ance bai yi ba, saboda menene? Abin da wazifarsa take a nan ne aka ce. Wannan a makaranta Ahlul Baiti taimama ɗin nan idan ta shigo da harkar maganar rashin lafiya ɗin nan, ko misali ba ana lafiya ƙalau, idan an yi alwala ko wanka za a yi rashin lafiya.
Na.
Ko kuma ana da rashin lafiyar amma idan aka yi ciwon zai ƙaru.
Zai ƙaru.
Ko kuma a'a, ba ƙaruwa zai ba, amma za a ji tsananin zafi da ciwo zai ƙaru.
Ta ciwo.
Za a ji shi da tsanani. To a sannan kaga ba za a yi ita wannan alwala ba, sai a yi taimama.
Taimama to.
To wannan a taƙaice idan muka kalla za mu ga abubuwan da suke sawa a yi taimama kenan. Wani lokacin kuma ta fuskar lafiya kenan. Wani lokacin kuma na kaga a makarantar Ahlul Baiti cewa ƙwace, mun yi magana ƙwace a wancan mako ɗin. Me ake nufi da ƙwace? Ka yi amfani da abun wani wanda shi wannan bai ba da izini ba, a yi masa amfani da abu. Allahumma sai dai idan dama an san ba shi da matsala, ai daga an gaya masa an yi, ai daman shi zai yadda.
Ba matsala. Kamar dama kun saba da mutum ko aboki ne.
Dama an saba ana mu'amala da shi, ya san in an yi amfani da wannan ai shi ba zai ba wata matsala. Amma wataƙila ma ana ɗan zaman doya da manja da shi, an san tabbas ma ba zai yadda ba.
Ba ma zai yadda ba in yana nan.
Kuma sai a ga to tunda baya nan bara a ɗauka a alwala da shi. To wannan bai halatta ba. Idan ya zamanto cewa mazubin ruwan, ruwan ƙaddara na mutum ne, amma mazubin ruwan kuma fa na wani ne daban. Inda aka zuba ruwan buta ce, kwano ne, mallakar wani ne daban, kuma ba da izininsa ba. To bai halatta a kamfaci ruwan ko a tsiyayo ruwan daga ciki a yi amfani da shi ba.
Eh, ba.
Don haka a nan idan ya zama na babu yanda za a yi a samu wani wani gurin, wani mazubin, ya zama na ruwan yana ciki an yi alwalar da shi, to a sannan kuma har lokaci zai fita sai a yi taimama.
Wani ruwan daban ko wani kwanon.
Ko kuma a mazubin na mutum ne, amma kuma shi ruwan ruwan ba nasa ba ne.
Ruwan ba nashi.
Kaga kai tsaye bai halatta a yi amfani da wannan ruwan da yake mallakar wani ba ne ba tare da izininsa ba, kuma an san ba zai yadda ba. To wannan shi ma sai a yi menene? Sai a yi taimama.
To, afuwan malam, da yake magana zance yana jan zance.
Na'am.
Batun shi wannan batun ka yi amfani da kayan mutum ba tare da izininsa ba, ba tare da kuma son ransa ba. Da yawa za ka ga irin waɗannan abubuwan suna faruwa.
Haka ne.
Kuma lallai ya kamata a faɗa wa mutane.
Gaskiya ne.
Misali yanzu za ka ga wani lokacin ko mai ruwa ne zai sai bai saida ba. Yana cewa misali za a yi sallah ya zo wucewa wuri, ya an tambaye shi za a saya ya alwala, sai ya ce a shi ya saida akwai inda zai kai. To kuma sai ka ga an mai da ƙarfi an ɗauka, eh, an ba shi kuɗin kawai ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ka ji an ce ma ai ruwa dukiya annabi ce misali irin waɗannan abubuwan, ko kuma a ce ai tun da sallah za a yi kawai dole ne maka saida ko ka ƙi ko ka so.
An ɗeba an ce sallah za. To lalle lalle wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
To lallai yana da kyau a yi magana. Mhm.
Lalle ba ƙaramin kuskure ba ne.
Mm, mm,
Shi ruwa dukiya annabi, komai ma na annabi ne.
mm. Ƙwarai kuwa. Mm, mm, mm.
Duniyan nan da lahira dan wa Allah ya yi ta?
Na annabi.
Dan annabi ya yi.
Mm. Har gidan da mutum yake ciki ma.
Har gidan ko kai kanka ba mutum ne ya gina gidan ba ne?
Mm, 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 mm. Kaga ai ba.
Da can ai an yi mutanen da su ba ilimin gina gidan ma bai same su ba.
Mm, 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 mm,
Saboda haka lalle haramun ne.
mm,
Ƙwace, wato kamar yadda muka faɗa, ba yanda za a yi ka ɗauki haƙƙin wani ka je ka yi ibada.
mm, mm. Ƙwarai kuwa.
La yuta'u Allahu min haythu yu'sa.
Mm,
Ba a yi wa Allah ɗa'a ta hanyar da ake saba masa.
mm, mm,
Idan ka ɗauki ruwan mutum ko wani abin na mutum ka ce ta ƙarfi za ka siya.
mm, mm. Ka je ka yi alwala da shi.
Ita tijara an taradin.
Mm,
Allah ya ce ko wala ta'kulu, ko ba haka ba ne, amwalakum bainakum bil batil
mm, mm. Da yarda da son rai. Mm, mm. Illa an takuna tijaratan.
illa an takuna tijaratan an taradin.
An tara. Mm,
Cin dukiyoyinku tsakaninku, Allah ya haramta ku ci dukiyoyinku tsakaninku bil batil.
mm,
Me bil batil?
mm,
Ƙarinar gaban ayar da take ce mana illa an takuna tijaratan an taradin, kaga kenan me cin dukiyar junanku da ɓanna ya zama na ba bisa yadda ba.
mm, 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 mm. Ba bisa yadda ba.
Ko da kuɗi za ka ba mutum ya zama an taradin ne, ka yadda ya yadda, akwai ƙasd, akwai nufi, yana da niyyar ya siyan maka, kai kana da niyyar ya siya.
Mhm. Yawwa. Mm, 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 mm,
Ciniki idan mai siya ba shi da niyyar ya siyar, mai siyarwa ba shi da niyyar ya siya, mai siya ba shi da niyyar ya siya, mai siyarwa ba shi da niyyar ya siyar.
mm, mm. Ya saida. Mhm. Mm,
To idan wani ya wa ɗayan ƙaharu ya ɗauka,
mm.
to wannan cinikin bai ba.
Bai yi ba.
Domin a makarantar Ahlul Baiti daga cikin sharuɗan in ciniki ya yiwu shine ya zama akwai ƙasdu, akwai niyya.
Mm, mm. Mhm.
To shi ya ce ya siyarwa da wasu, ka ba shi kuɗi ta ƙarfi, wannan cinikin bai yi ba.
Mm. Mhm.
Ruwan da aka ɗauka ya zama haramun, dukiyar wani ce
Mhm. Aka yi ibada da ita.
aka yi amfani da ita.
Mm. Saboda haka duk wanda ya alwala da irin wannan ruwan.
Don haka an yi amfani. Don haka duk wanda ya alwala da wannan ruwan yana sana cewa wannan ruwan haka aka yi, to ruwan ƙwace ne, alwalarsa ba ta yi ba, wankansa bai ba.
Mm, mm, mm. Masha Allah. Na'am, to da kyau malam.
To sannan kuma abu na ƙarshe da ya kamata mu ƙara faɗa a cikin waɗannan abubuwa da suke sa a taimama shine cewa idan ya zamanto cewa mutum yana ga ruwan, amma ruwan da sai dai a yi ɗayan biyu da shi, ko dai a shanye wannan ruwan
Mm. Na'am. Mm, mm, mm.
saboda ana jin ƙishirwa a ƙi yin alwala ko wanka, ko kuma a yi alwala ko wanka a mutu da ƙishirwa, a zauna da ƙishirwa a sha wahala.
Mhm. Mm. Mhm.
To a sannan Allah bai ce mutane su jefa kansu cikin irin wannan tsanani ba, sai a shanye wannan ruwa ɗin, sai a yi taimama.
Mhm. Mhm. Ga ruwan amma ana buƙata a sha shi kaɗai ne, in ba a sha ba kuma za a samu matsala.
Ga ruwan, yawwa, na'am. Kuma ba wai sai lalle idan ana jin ƙishirwa yanzu ba. Misali tafiya ake, an can cewa ko ana fargaba cewa fa in aka tafi aka shanye ruwan nan, to inda za a je fa ba za a samu ruwa ba, kuma ba za a samu ruwa a hanya ba, kuma wannan ba za a iya jure ƙishirwan nan ba, za a iya faɗa mawuyacin hali.
Mm, mm, mhm. Mm,
To shi ma ba a ce a jefa kai mawuyacin hali ba, sai a bar wannan ruwa
mm. A yi taimama.
sai a yi taimama.
Mhm.
Na ce abu na ƙarshe, amma akwai dai ragowar dai abu da ya kamata a yi nuni a kansa, shine cewa akwai abin da ake ce masa shi yana da badali, yana da abin da za ka a maimakonsa, kamar wanka ko alwala, taimama ana yin ta a maimakonsu.
To, mm, na'am. Eh. Mm, mm. Mhm.
To amma idan mutum jikinsa da najasa ko kuma kayan jikinsa, jikinsa wato jikinsa kenan ba kayansa ba, gangar jikinsa, a jikinsa akwai najasa, ko kuma a'a jikin kayansa ne, tufafinsa ne akwai najasa.
Mm. Akwai najasa. Eh, gangar jikinsa, eh. Mhm. Mhm.
To shi ma ɗayan biyu, ruwan da ake da shi ko dai a wanke najasar da take jikin jiki ko kuma a yi alwala ko a sha, ko kuma ko dai a wanke najasar da take jikin tufafin nan ko kuma a yi alwala ko a yi wanka.
Mm. Mhm. Ko kuma ya alwala. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ɗaya za a iya yi, ba za a iya haɗa biyan ai ba.
Ba zai wuce ɗaya ba shi ruwan.
Yauwa.
Mm.
To don haka ita alwala tana da madadi.
Mhm.
Ita ce menene? Taimama.
Mhm.
Wanka yana da madadi, shine menene?
Taimama.
Shine taimama.
Mhm.
Amma shi wanke najasar jiki ko najasar kaya ko ta tufafi ko ta jiki ba ta da madadi.
Mm. Ko ta tufafi. Mm. Mm. Mhm.
In dai ba a sa mata ruwan nan an wanke ta ba, to ba ta da madadi, ba ta da taimama, ba za a yi wa kaya taimama ba.
Mm. Ita ba ta da taimama. Mm. Mm. Na'am.
To don haka a wannan lokaci shi ma sai a yi wanke wannan najasar ta jikin kaya ko ta jiki, sai a zo a yi taimama.
Mhm. Mm. Mhm.
Na'am.
To da kyau. To gafarta malam, ita taimama da me ake yin ta? Mun san dai alwala ana yi dai da ruwa ko?
To, na'am.
To ita kuma taimama fa?
To ita taimama ɗin nan
Mm.
ayoyi, aya ba guda ɗaya ba a cikin Alkur'ani sun yi mana magana akan fatayammamu sa'idan tayyiban.
Mm. Na'am. Mhm.
Wato Alkur'ani Allah ya gaya mana mai taimama sa'id.
Mm.
Abinda malamai suka fassara wannan as-sa'id ɗin shine mutlaq wajhil ard.
Mhm.
Duk abin da yake za a iya ƙasa ne, ƙasa ne, fuskar ƙasa ne, to wannan shine abin da za a yi taimama da shi.
Mhm. Mhm.
Wato kaman ƙasa, kaman turɓaya, kaman duwatsu, tsakonkwani, waɗannan abubuwan dukansu har ma da yashi.
Mhm. Turɓaya kenan. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Amma shi yashi ana kai tsaye idan da wani abin da za a yi ban da shi, ana son to kada a yi da yashi ɗin.
Mm. Mhm. In akwai wani abu, akwai turɓaya ko kuma dutse.
In akwai turɓaya ko akwai dutse ko wani abu, to ana so kada a yi da yashi, a yi da su waɗancan.
Mhm. Mhm. Na'am.
Akwai abin da ake ce masa aljis, wato abin nan farar ƙasa kenan.
Mhm. Mhm.
To shi ma za a iya, shi ma duk wajhul ardi ne, ko baƙin dutse ko kuma irin duwatsu ɗin nan yaƙutu, ma duwatsu masu alfarma waɗanda dai duwatsun ne, to duk za a iya yin amfani da su.
Mm. Mhm. Eh. Masu alfarma. Eh, na'am. Mhm.
Akwai abin da ake ce masa almadar.
Mhm.
Shi madar wato ƙasa ce idan ta taru, ƙasa ce curarriyar ƙasa, shi ne ake ce masa madar.
Mm. Mhm. Ta yi kamar ɗan dutse-dutse haka.
To shi ma za ta zama kamar dutse, amma a haƙiƙani ƙasa ce, ƙasa ce ta cure guri guda, ta tauri kamar dutse ɗin.
Mm, mm. Dutsen ƙasa. Mm, na'am. Mm. Mm.
Da haka waɗannan abubuwa ɗin ya halatta a yi taimama da su.
Mm.
To idan kuma ba a samu ainihin abin da za a yi taimama ɗin da shi na waɗannan ba, to mutum ko kan ƙura, ƙura ko da jikin kayansa ne ko a jikin wani ba zai iya buga ƙuran nan ya taimama da ita.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
A taƙaice wannan su ne abubuwa ɗin da ake yin taimama da su.
Mhm.
Kuma ya kamata ma nan ma mu ƙara gane, kamar yadda muka faɗa a wajen wanka, muka faɗa wajen alwala, cewa ba za ka ɗau ruwa da ba naka ba.
Mm. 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 Mm.
Shi ma wannan haka yake.
Mm.
Gurin da za ka yi taimaman nan idan mallakar wani ne kuma bai ba da izini ba, shi ma ya zama maghsub kenan.
Mhm. Mhm.
Don haka bai halatta a yi a taɓa wannan abun ba.
Mhm. Na'am. Saboda haka ba ko ina ne mutum zai je kawai ya ce ya yi taimama.
Dole ne. Yawwa, na'am.
To da kyau. To za mu ɗan je hutu kaɗan malam, za mu je mu dawo. Masu kallon mu, insha Allah za mu ɗan je a hutun takaitaccen lokaci, za mu je mu dawo insha Allah, ku kasance da mu.